بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan lokaci domin ci gaba da wannan karatu da muka faro shi a cikin wannan fanni na ilimin usulul fiqh, wato asalin fiqh, wanda ilimi ne da yake koyar da mu yanda ake fitar da hukunce-hukunce, yanda magabata suka fitar da hukunce-hukunce da hikimomin shari'a a cikin hukunce-hukunce. Haka mu ma yana koyar da mu yanda za mu iya fitar da hukunce-hukunce akan matsaloli da za su riƙa zuwa mana a cikin rayuwar nan da na gaba. Muna cikin ci gaba da karatunmu a cikin wannan littafi mai suna Qurratul Ayn bi sharhi waraqati Imam al-Haramain, inda karatun da ya gabata mun yi bayani ne a taƙaice akan ma'anan al-haqiqatu wal majaz. Yau karatu na 10 kenan wanda za mu yi ne akan al'amr, wato umarni. Menene umarni? Yaya yake zuwa a cikin shari'a, a cikin Alkur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Sannan in ya zo, me ya wajaba mu ɗauke shi a kai? Sannan ya kamata mu kwatanta wannan umarni ɗin? Wannan shine karatunmu na yau, da fatan Allah ya ba mu ikon yin shi daidai. Abin da muka faɗi daidai, Allah ya ba da ladan shi Allah. Abin da ba mu faɗi daidai ba kuma, Allah ya gyara mana, ya yafe mana zunubanmu. Malamin yana cewa wal amru istid'a'ul fi'li bil qawl. Yace al'amru abin da yake nufi shine neman yin aiki ta hanyar magana. Neman yin aiki ta hanyar magana shine ake cewa al'amr. Duk sanda ka nemi wani yayi wani aiki, amma ka nema yayi aikin nan ne ta hanyar magana, to lallai wannan shine ake cewa umarni. Wato abin da yake so ya fitar mana a nan shine akwai abin da kana iya neman abin da ba aiki ba, wannan ba zai zama umarni ba. Misali, inda zan tambaye ka mene sunanka, kaga a nan zaka amsa min sunana Ahmad. Anan na nema wani abu a gare ka, amma abin nan da na nema a gare ka magana na nema ka yi, ba aiki na nema ka yi ba. Wato amsa nake nema a wajenka, ba yin wani aiki ba. Wannan duka ana ce masa su'alu ne ko istifhamu ne ko istikhbaru, kamar yadda ya gabata a karatuttukanmu. Saboda haka wannan ba sunan shi umarni ba. Sai ya ce istida'ul fi'li bil qawli. Sannan kuma neman aikin nan ana so ka yi shi da baki ne, ba da rubutu ba, ba da ishara ba. Da za ka yi wa mutum ishara ta yanda kake nufin ya zo, amma isharar nan da hannu ka yi, wannan isharar nan matuƙar tana iya nufin wani abin daban, baka isa ka lizimta shi akan wannan abin ba, saboda yana iya ɗauke shi akan cewa kana ɗan motsa yatsunka ne, kana son ka yi miƙar da su ko wani abu. Amma duk sanda ka fitar da bakinka kai masa umarni, wannan magana ta yanke akan cewa lallai ga abin da kake nufi, dole ne yayi wannan abin nan ɗin. Wannan shine ake cewa al'amru. Malamai suna ƙarawa da cewa mimman huwa dunahu ala sabilil wujub, ya zama ka ne, wato neman aikin nan ya zama ka nema ne daga wanda yake ƙarƙashinka, ba wanda yake sa'anka ba, ba wanda yake gaba da kai ba. Duk wanda yake ƙarƙashinka, idan ka nema yayi wani aiki, shine ake ce ma al'amru. Wato inda za ka nema daga wajen wanda yake gaba da kai fa, ba za ka ce masa wannan umarni ba, domin malamai suna bambantawa tsakanin umarni da wato al'amru da addu'a'u da al'iltimasu. Idan mutum ya nema daga wani sa'ansa, da Allah ka yi min kaza, dan sa'ansa ne, abokinsa ne na karatu ko na wani abu, ya ce masa da Allah ina son ka yi min kaza, wannan ba sunansa umarni ba, ba kuma sunansa du'a'u ba. Abin da wannan yake nufi shine neman taimako, iltimas ake kiran shi da Larabci. Sannan akwai kuma ka nema wani abu, ka nemi aikin a aikata wani abu, amma kuma ka nema ne wajen wanda yake gaba da kai. Wannan ana ce masa du'a'u ne, wato addu'a. Kaman bawa idan ya roƙi Allah subhanahu wataala, yana roƙon Allah ne, wato yana neman Allah ya masa wani abu ne, amma wannan neman saboda daga ƙasa ne ake yi zuwa sama, to ba sunan shi umarni ba, sunan shi du'a'u. Wannan a taƙaice abin da suke nufi kenan da wannan cewan mimman huwa dunahu din.
Duk da wasu suna ganin cewa ana wato amru yana zuwa a matsayin daga na ƙasa ɗin zuwa na sama. Misali, Fir'auna, bayan da Annabi Musa da suka ja in ja da Annabi Musa, a ƙarshe da ya tara 'yan gaddamansa, a 'yan fadansa, ce musu yayi: "Ma za ta'murun? Yanzu me kuke umarni da shi?" Kaga sarki ne wanda a lokacin babu sarki mai ƙarfin iko kamar sa a duk duniya a wannan lokacin, amma ya tara 'yan fadawansa wanda suke ƙarƙashinsa da bayansa da sauransu, ya ce musu: "Ma za ta'murun? Me kuke umarni da shi?" Amma malamai sun ce wannan ta'murun din a nan abin da ake nufi shine ma za tushirun, me kuke ba da shawara a kai, domin ba su isa su umurce shi da abu ba. Saboda haka wannan a taƙaice umarni dai, kamar yadda magabatan malamai mutaqaddimun suke nufi da shi, duk inda aka ce al'amru ana nufin neman aikata wani abu ne daga wanda yake ƙarƙashin ka. Sannan malamin ya ƙara da cewa ala sabilil wujub, akan hanyar wajibci. Kana neman wani ya aikata wani abu ta hanyar lafazi, ta hanyar furtawa da bakinka, sannan kuma wannan wanda kake umarni ɗin nan, wanda kake neman ya aikata wannan abin, yana ƙarƙashin ka ne. Sannan kuma baya ga haka, wannan umarnin, wannan neman da kai masa, ka nema ne akan dolan saye, kana tilasta masa yi ne. Wannan idan abu ya cika dukkan waɗannan sufofin, shine ake cewa al'amuru. Sabanin haka ba umarni ba ne. A taƙaice wannan shine tarifin al'amuru. Akwai wasu tarifat ɗin, amma wannan tarifin da malamin yayi shine tarifin da mafi yawan malamai suka rinjaya a kansa, saboda ya ba da dukkan abin da ake so ya ba da ɗin, sannan kuma babu wani daurowar tasalsul a cikinsa, kamar ɗayan tarifin da ake cewa wato al'amuru shine talabu ta'atil ma'mur bihi ko al-ityan bil ma'mur bihi, wato neman aikata abin da aka umurce ka da shi shine umarni. To wannan kaga bai ba da ma'ana ba, saboda an sa umarnin shine tarihi, sashin tarifi, kuma sashin tarifi ba shi abin da ake so a yi tarifin sa ba zai yi ya zama shine sashin tarifin ba, wato umarni ba zai zama sashin tarifin umarni ba. Wannan a taƙaice kenan. A nan sai ya ce wasighatuhu, duk da ya ce ala sabilil wujub ɗin nan, ya kamata mu yi wani magana. Umarni, shin da an yi umarni ya zama dole kenan? Umarni ko da yaushe duk sanda ya zo yana nufin dole a aikata wannan ne? To wannan shine mazhaban wannan malamin. Akwai wasu malamai da suke ganin cewa duk sanda umarni ya zo a cikin Alkur'ani, in baka sami dalilin da yake nuna maka cewa halasci yake nufi ko nudbi, mustahabbanci ba, to duk sanda kaga umarni yana nufin wajibi ne, dole ne ka aikata wannan abin. Shi yasa duk sanda umarni ya zo a Alkur'ani suka ce kawai al'amrul mutlaqu yadullu ala alwujub. Suka ba da wannan ka'idan, al'amrul mutlaqu yadullu ala alwujub, wato umarni mutlaqi yana nuni akan wajibci ne. Sai dai akwai wasu yanayi, misali wato kaman muna yawan kawo misali da aqimis salata, saboda shaharansa ne da sauransu. Amma kamar yadda kaga aqimis salata ko wa aqimus salata ko ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi, ko ayan Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum, kaga wa'annan dukan su umurni ne, kuma dukan su umurnin nan suna nuni akan wajibci ne. Saboda haka dukkan umarni da ka samu yana nufin wajibci ne, sai idan ka sami dalilin da ya ce maka wannan abin ba wajibci yake nufi ba. Misali, akwai umarnin da yake zuwa wanda kai ka san ba wajibci yake nufi ba saboda ɗayan dalili biyu. Na farko, misali, akwai umarnin Allah subhanahu wataala da ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu. Ya ku wanda suka yi imani, idan kuka zo za ku yi bashi tsakaninku da junanku, ku rubuta wannan bashin. Kaga wannan faktubuhu ɗin nan umarni ne. To wannan umarnin shi ma wajibi ne ko ba wajibi ba? Malamai suka ce a'a, ba wajibi ba ne, domin akwai karina a ciki multasika, akwai kuma kharijiya, wato akwai karina dakhiliya, akwai karina kharijiya wanda take nuni da cewa umarnin nan ba na wajibci ba ne. Daga cikin karina dakhiliya, idan ka karanta ayan ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubuhu wa la yaktub bainakum katibun bil adli wa la katibun ay yaktuba wa la ya'ba katibun ay yaktuba kama 'allamahu Allah wa la yaktuba liman allazi alayhi al-haqqu wa la yattaqillaha rabba wa la haka dai har zuwa ƙarshen sa, yana cewa wato wannan ya fi muku tsarki, ya fi muku tsari, ya fi muku abin nan. Wato ba ana cewa dolen dolen ku yi ba ne, amma inda za ku yi haka To ya fi muku zaman lafiya, ya fi muku sukuni. Wannan shine ake nufi da al'amur. Sannan za akwai karina kharijiya da zaka iya cewa wannan ita tana nuna maka cewa lallai wannan ayan ba tana nufin cewa umarnin nan wajibi ba ne. Saboda Allah subhanahu ta'ala da ya ce mana faktubu hudun nan, ku rubuta, da muka duba siran sayyidina Rasulullah sallama, bashi ya faru tsakanin shi da mutane, sahabbansa da waɗanda ma ba sahabbansa ba, sun su ma ba musulmi ba ne. Amma duk da haka ba mu samu ya lizumci rubutawa ba. Duk inda ya samu a ce sai ya duk inda ya zama za a yi bashi sai ya rubuta, ba a samu wannan ba. Wannan ya nuna mana cewa lallai umarnin nan ba yana nufin wajabci ba ne, yana nufin mandubanci ne, wato mustahabbanci. Wannan a taƙaice kenan. Sannan akwai umarni wanda shi kuma yana nufin halasci ne, ba yana nufin dole ka yi ba ne, ba kuma yana nufin an so ka yi ba ne, yana nufin kawai a'a, ya halasta ka yi ne. Wasu daga cikin malamai suna kawo wasu ƙa'idoji wanda malamai ba su ittifaki a kai ba, amma dai da yawansu sun tafi akan wannan mazhaban cewa idan umarni ya zo bayan hani, to wannan umarnin yana nufin halasci ne. Wato idan aka hana ka abu, sai daga baya aka ce aka umarce ka da kai wannan abin, to umarnin nan ba yana nufin wajabci ba ne, yana nufin an halasta maka kai wannan abin ne. Misali, Allah subhanahu wataala yana cewa wa idza halaltum fastadu, wa idza halaltum fastadu. Idan kuka yi hululi, wato ga wanda ya ihrami ya je yin aikin haji, to an sani cewan an haramta masa yin farauta. To amma sai Allah subhanahu wataala ya ce wa idza halaltum, idan kuka hululi, kuka gama ihramin, an gama ibada, an yi hulul, to a nan fastadu, ku yi farauta. Idan kuka yi hulul, ku yi farauta. To a nan shin wannan umarnin shi ma yana nufin wajabci ne? Sai aka ce baya nufin wajabci. Kuma shin yana nufin mustahabbanci ne? Aka ce shi ma baya nufin mustahabbanci. Me yasa duka haka? Saboda umarnin ya zo ne bayan haramci. Kaman kenan da an hana ka, yanzu to an ce maka kayi, ana nufin an halasta maka kayi. Kaman yaro ne, ka ce masa ya zo zai fita, sai ka ce a'a, kakka fita. Sai can an jima ka ce to yanzu ka fita. A nan kaga umarni ne ka masa, amma umarnin nan ba kana nufin cewa dolen shi ya fita ba ne. In ya ce a'a, na fasa zuwa inda zani din, shikenan, wato halasci ne ka bashi dama. Kamar ayan Allah subhanahu wa ta'ala take cewa ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'a dhalikum khairul lakum wa athhar. Subhanallah. Fa idza afattum, menene ayan a ƙarshe tana cewa? Wato idan kuka dawo da kuka gama sallan, to fabtagu, subhanallah, subhanallah, ya allazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun fa idza qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi. Idan aka tsayar da sallan, fabtaghu min fadlillahi, ku fita ku nema arzikin Allah. Anan da aka ce fa idza qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi, idan aka yanke sallan, aka idar da sallan, fantashiru fil ardi, ku tafi ku yaɗu a cikin ƙasa ku nema arzikinku. A nan wannan umarni ne aka ce ku tafi sannan ku nema arzikinku. Wannan umarnin shin yana nufin wajabci ne? A'a, baya nufin wajabci, domin ya zo bayan haramci ne. An ce wazarul bai'a, ku bar kasuwanci. To tunda aka hana ku, yanzu kuma sai aka halasta, aka umarce ku da shi, ana nufin halasci ne. Wasu malaman suna ganin cewa umarni ko da ya zo bayan hani baya nufin wajabci, baya nufin halasci, yana nufin ne ya koma zuwa asalin halin da yake da shi kafin wannan hanin. Wato inda a ce misali abin mandubi ne, sai aka zo aka hana ku, to lokacin da aka yi maka umarni da shi, to ba yana nufin halasci ba ne, yana nufin komawa zuwa ga mandubancinsa ne.